Ku danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa ba don komai ba, da zarar mun ɗora sabon shirinmu za a sanar da ku.
Labarin, ga labarin, labarin, ga labarin rayuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannu yaya.
Yawwa Yasmin. Yasmin. Na gajiya.
Ba gaji. Yaya, ga abincinka an gama.
To, an gama?
Ah.
To sannu. Amma ya na ga fuskanci kamar da ɗan damuwa, Yasmin?
Yaya, ba komai.
Idan dai kin san da wata damuwa, gwara ki gaya min.
Allah yaya, ba komai.
Ko daga cikin gida ɓangaren iyalinsa ba wani abu da kike fuskanta?
Ba wata matsala.
Masha Allah. Yasmin, abin da nake so in gaya miki shine, kin ga wannan gida da muke zaune, iya adadin kyautatawa Mahmud yana yi mana. Tun kafin zuwan ki ma haka yake ɗawainiya da ni. Kama daga abinci, wajen kwana, har fafutukan neman aiki ma yana yi min. Kin ga ko babu abin da za mu ce masa sai dai godiya. Ke bayan iya wannan, hatta da makarantar ki ma idan na faɗi wata magana a kai sai iya inda ƙarfinsa ya ƙare. Mahmud mutum ne ya kuma kyautata mana fiye da duk yadda kike tunani. Don haka ko da wani abu zai je ya dawo, don Allah Yasmin, ki daure zuciyarki. Ba na son in ji komai an ce wannan abu ya bullo ne daga ɓangaren ki.
Kar ka damu yaya. Insha Allah ba za a samu wata matsala daga gare ni ba.
To masha Allah, haka nake so. Allah ya taimaka mana.
Amin, na gode yaya.
Na gode Yasmin.
Buba. Buba.
Haka fito?
Na fito ina ta waya. Na gama kuma na ce Buba mu tafi, na ga baka ji ba. Shi isa na zo na taɓa ka. Lafiya ne?
Wallahi ina ɗan tunanin rayuwa ne kawai.
Wato Buba, labarin da Yasmin ta bani gaskiya ya ɗimauta min zuciya. Sannan kuma duk wanda ya ji wannan labarin dole ne zuciyarsa ta yi rauni. Ta ban labarin gwagwarmayar da ta sha har Allah ya sa ta zo nan inda kake.
To wai shin Buba, yaushe za a daina wannan tashin hankali?
Wallahi Mahmud, wannan abun dai ba wanda ya san lokacin karewarsa. Tun lokacin da na bar garin na taho nan garin neman aiki, Allah ya haɗa ni da kai mutumin kirki a cikin halin da Maiduguri take ciki kenan. Na rasa sanin wannan wani irin lamari ne. Abu ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. To kawo yanzu dai an ƙona gidanmu. Duk wani abu da ka sani mallaki na babu shi. Yasmin ita kaɗai ce wacce ta rage min. Burina shine karatun da na yi, na zo na samu aiki na inganta rayuwar mahaifiyata, mahaifiyata ta ji daɗi ta san ta yi haihuwa. Haka zalika ita ma Yasmin in inganta rayuwarta da abubuwa na zamanin rayuwa. Kawo yanzu mahaifiyarta babu ita, Allah ya ji kanta. Yasmin ita kaɗai ce ta rage min. Don haka na ɗauki wancan burin na kan mahaifiyata gaba ɗaya sai na ɗora a kan Yasmin. Yanzu Yasmin ita ce a gabana, ita ce burin rayuwata. Duk wata soyayya da ka sani yanzu na ɗora mata. Idan Allah ya so ya yarda sai na ga iya inda ingancin rayuwarta ya kasance. Zan yi duk iya ƙoƙarina na tabbatar da rayuwarta ta zama ingantacciya. Ɓangaren karatunta da samun mijin aure idan Allah ya so ya yarda.
Karatunta. Wato Buba, waɗanda dai ka rasa da farko Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. Allah ya sa bakin wahala suke. Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Sannan muna godiya ga Allah da ya sa ita Yasmin ɗin aka ganta, kuma har ta zo yanzu tana tare da mu. Yanzu tun da kai a matsayin abokina kake a yanzu, don haka kaga Yasmin ta zama ƙanwata. Ina ganin insha Allahu zan yi bakin ƙoƙarina in ga ta kammala karatunta, sannan na saman mata aiki a ma'aikatan lafiya. Tunda yanzu matsalolin da muke fuskanta kenan wajen kula da lafiyar mata. To in Allah ya yarda dukkan wani nauye-nauyenta da duk wani abu nata insha Allahu ni na ɗauka.
Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai, Allah Ubangiji ya sa damu da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, ba komai. Insha Allah.
Na gode Muhammad. Allah ya barka.
Shiga mutum.
Na gode.
Yaya. Yaya.
Salam. Yasmin.
Na'am.
A'a. Ya dai lafiya? Ba kuɗin makaranta ne?
A ni fa yaya ba kuɗin makaranta ba. Yaya ni fa ina da kuɗin makaranta. Kawai so nake yau ka raka ni.
Raka ki kuma Yasmin? Akwai wata matsala a makarantar ne?
A'a, ba wata matsala. Kawai dama ina so mu tafi tare.
To amma kin san yanzu akwai abin da nake yi kuma gashi ma ina jiran Mahmud zai fito, akwai inda za mu je da shi. Kawai ki haƙuri ki ɗan lallaɓa ki je makarantar ko? Tunda kin ga ina da uzuri ko ba haka ba? Ke ma ina san zaki mun uzuri ko? Yawwa Yasmin.
To shikenan.
Ko ba haka ba?
To amma yaya ko bakin gate ka raka ni.
Bakin gate? Inda dan bakin gate ne raka ki mana. Mu je raka ki. Insha Allah gobe ai ba abin da nake lokacin da
Amma dai yaya gobe za ka raka ni ko?
Kar ki samu damuwa, gobe har bakin gate zan raka ki. Kin ji? Ayi karatu sosai, kin ji? To shikenan. Bye bye.
Buba, har yanzu dai babu wani labari, ba a samu labarin wanda ya ganta ba ko kuma ya san inda take?
Wallahi Mahmud, shiru. Wallahi lungu da saƙo Layuka layuka duk inda ka sani na bi. Kai ban ma samu wanda ya santa ba balle ma wanda ya ganta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana fa da muke yi da matata kenan. Ta ce ajiyan nan ma fa lokacin da za ta tafi makaranta take cewa bara in je in na dawo daga makaranta za ki yi min ƙunshi. Dawowar da bata yi ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiru kake ji gaba ɗaya.
Ai Mahmud, wannan abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya wuce duk inda kake tunani.
To ina ganin ba zama za mu yi ba. Bari na je na ɗauko kiɗin motata. In ya so za mu je, ina ga asibitoci za mu fara zuwa mu dudduba. Sannan kuma mu samu mutanen unguwa mu ba su cigiya. Bayan nan kuma mu je gidajen rediyo. Allah ya bayyana mana ita.
Gaskiya ne.
Ina ga abin da za a yi kenan.
Allah ya bayyana.
Bari na ɗauko ki.
Allah ya bayyana ta.
Labarin rayuwa, labarin rayuwa, labarin rayuwa. Labarin shi ne abin da ka shuka, to wata ka shirya girbewa. Ga labarin, ga labarin, ga labarin rayuwa, labarin rayuwa, labarin rayuwa, labarin rayuwa, rayuwa, labari, labari, labarin rayuwa, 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 labarin rayuwa, labarin, ga labarin, labarin, ga labarin rayuwa.